Monsa.
Waye ya fakin a inda nake ajiye mota?
Ranka ya daɗe, wani baƙonka ne.
To me yasa ba nuna masa wani gurin ya fakin ba, aka bar shi ya fakin a inda nake fakin?
Ranka ya daɗe, sorry, already ma yana cikin ofis ɗinka.
Yana cikin ofis ina?
Kwarai da gaske.
Waye baka ikon ka shigo min ofis ɗina?
Yallaɓai kenan. Idan yin hakan ya zama kuskure a gare ka, to ka karɓe shi a matsayin rashin sani. Zauna. Yallaɓai, ni baƙon alheri ne, ba baƙon tsiya ba. Kuma idan ka yi haƙuri ka bi a hankula, sanin makasudin zuwa na ofis ɗinka ba zai maka wahala ba.
Ina sauraron ka.
Sunana Alhaji Gali.
Ban damu da sanin sunanka ba, me ke tafa da kai?
Kaya da kuɗi da yaro da ka kama mallaki na ne, nawa ne. Da ban yi niyyar zan zo nan da kaina ba, to kuma sai na ga cewa zuwa na yana da fa'ida. Gashi yanzu na ganka ka ganni, kuma na san ka ka san ni. Ka ga nan gaba ba sai na zo ba kenan da kaina, sai in turo yara.
Lokacin da abin da ya faru ka sani?
Ƙwarai kuwa, eh, na sani.
To me yasa baka zo ba sai yanzu?
Ina so ne in ɗora ka akan bigiran da za ka yi ban kwana da talauci. Ya zamanto babu kai babu wani abu wai shi rashi. Sannan kuma ya kasance kana cikin jerin masu da shi. Sannan duk abin da za mu yi, mu yi shi akan farashi. Ta nan ne kai ma wataran za ka zama mawadaci. Ina so ka bani ragowar kaya da kuɗi da yaro, in ya so sai ka ba su farashi kamar yadda na faɗa maka.
Ba zan iya ba. Domin ni ina da kishi, kuma halaliya ta nafi ba muhimmanci. Duk irin toshiyar baki da zaka bani ba zan karɓa ba. Lallai ne sai ka jira hukunci, domin ni aikina shi na fi ɗauka da muhimmanci.
Wai dakata yallaɓai, ya nake ganin kamar baka fahimci inda rayuwa ta dosa ba ne? Me yasa kake irin waɗannan maganganun? To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Idan na biyo maka ta sama, kana ji kana gani, da kayan nawa da kuɗin nawa da yaron duk da ka kama, za a dawo man da su, kuma ba abin da za ka iya yi.
Dakata, dakata. Kana so ka nuna min cewar kafi ƙarfin hukunci? To ka je ka bi duk hanyar da za ka bi, ina sauraron ka. Kuma ka tashi ka fitar ga ofis ina ko ranka ya ɓaci.
Kai, dakata yaro. Dan ka ga na zo ofis ɗinka kake ɗaga min kausasan kalamai? Ko santsin kakin ne ke ɗibar ka? Baka san Alhaji Gali ba ne.
I say get out of my office. I say get out of my office.
Ka gani ko?
Alhaji, ya
Ka shigo gona ta, mun ɗaura da kai, za ka sani.
Ya kamata ka daina irin wannan fashi a sha'anin aikinka. Kuma ka sani cewar wannan kakin da muke sawa ba fa fata ba ce ba. Wata rana muna ji muna gani za mu cire mu aje shi. Idan muka cire kakin nan, ya za ka yi da jama'a? Wannan abun da ba zai yi ba ne ba. Wani irin aiki muke haka? Ta yaya za a karɓi kuɗi daga hannun masu kare ka'ida ko masu tabbatar da fa'ida a ce kuɗin ya ɓata a hannunsu?
Wannan abin da ba zai yi ba ne ba. Duk wanda ya san ya ɗau kuɗin nan ya gaggauta fito da su. Kun yi shiru, kun tsaya kuna kallo na, kun yi cirko-cirko kamar waɗanda aka shuka.
Ranka ya daɗe, gaskiya ni ban da wata masaniya game da ɓace wannan kuɗi. Babu abin da na sani dangane da ɓace wannan kuɗi kwata-kwata.
Ba kai ne za ka tabbatar mana da haka ba. Irin binciken da za mu yi shi zai tabbatar mana da cewar baka da hannu a cikin wannan al'amari.
I'm sorry, sir.
Kuma duk da haka ina shawartar ku, duk wanda ya san wanda ya ɗau kuɗin nan, in kuma shi ya ɗauka, to ya fito da su tun kafin mu da kama mu fito da mutum. Yallaɓai, ka koma gefe, kai baka ce komai ba.
Wallahi Khalil, kaina ya kulle, idanuwa na sun rufe, hankalina da tunanina sun gushe. Domin hakika idan kuɗin nan bai fito ba, zai iya haifar da wata mummunan matsala a cikin ofis ɗin nan. Asali ma zai iya jawo mu rasa aikinmu.
Sunana Rahama Ahmed, wacce aka fi sani da Ramsi.
Malama Ramsi, a wani anguwa kike da zama?
Ina zaune ne a unguwar Nasidi Quarters.
Kina da aure?
Ban taɓa aure ba.
Me halakar ki da marigayiya?
Kimanin shekaru 2 bayan da suka wuce. Na san ta ne sanadiyan wani boyfriend ɗina.
Ramsi, wannan sunanta Ana. She's a very good friend of mine. Ana, wannan sunanta Ramsi. She's my girlfriend. Well, on my way zan shigo sai muka haɗu da ita Ana. So it has been long ba mu haɗu ba. To sai na yi tunanin gara in kawo ta ku gaisa, ku saba kuma da juna a matsayin ku na mata kuma wanda kuka san harƙallan mu. Wata ran in kun haɗu na san za ku yi mutunci da abokantaka.
Tun daga wannan lokacin, ƙawancena da Anan ya samu tasiri.
A iya zamanki da ita, ko kin san wasu daga cikin irin mutanen da take harka da su?
Gaskiya a iya sani na ban taɓa ganin ta da wani ɗa namiji ba ko wata bayan wanda ya haɗa ni da ita. Amma akwai, ban sani ba, tunda ba kowane abu zan sani daga gare ta ba.
A cikin binciken da muka yi, ya nuna mana cewa tana da aure, tunda tare da mijinta aka kashe ta. Me za ki iya cewa?
Eh to, ni dai ban san hakan ba, saboda ta faɗa mani tana zama a gidan wata cousin ɗinta ne.
Kina ganin yanzu idan muka ce muna son ganin Jabir ɗin, za ki iya haɗa mu da shi? Kar ki damu fa. Ba wani abu ba ne za a masa, ko kuma in ce ba abin da za a masa. Kawai zan tambaye shi ne kamar yadda nake tambayan ki yanzu.
Allah ya yi wa Jabar rasuwa sakamakon haɗarin mota yanzu kimanin wata 6 kenan.
Yanzu ke duk tunaninki ba wanda kika santa da shi?
Ban taɓa saninta da kowa ba, hatta wanda aka kashe tare da ita. Sai daga baya na san shi. Ana gobe za ta rasu, sai ta zo min da wasu kuɗi da yawa a cikin jaka.